Wallahi wannan ana magana ne akan 'yan siyasa da kuma 'yan banditry irin su Bello Turji, cewa in ma mutane ba su yafe musu ba, to Allah zai yafe. To Allah ba zai yafe ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. Haramun ne ka zubar da jinin musulmi dan uwanka. Haramun ne ka taɓa dukiyar musulmi dan uwanka sai ta hanyar da shari'a ta yadda. Sannan haramun ne ka zubar da mutuncin musulmi dan uwanka. Ko ka gan shi yana laifi, musulunci ta yarfa mai asiri akan ka'idar man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya ga musulmi a cikin tsiraici, tsiraicin laifi ko tsiraicin sutura irin wannan, sai ya ɗauki sutura ya bashi, a ranar lahira Allah zai bashi sutura, zai bashi kuma a duniya, duniya da lahira Allah zai masa. A'a, ka gan shi yana wani laifi, laifin da kansa yake cutarwa, to sai kai rufa masa asiri, kar ka gaya mutane. To kai ma in ka zo kana naka laifin, sai Allah maɗaukin sarki ya rufa ma asiri. Ya ƴan uwa, kamar yadda na faɗa shine, in ka san ka zalunci wani, je ka mai da haƙƙi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Muslim ya faɗa, ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Ranar alkiyama duk wani haƙƙi da ka san ka ci ko an ci ma, to in kai ka ci sai ka mayar, in kai aka ce kuma dole sai an dama da shi. Manzo Allah ya ce hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna. Kai ba ma mutane ba, hatta dabbobi, dabba mai ƙaho da ta soki mana ƙaho, to ranar alkiyama sai an yi kisasi an maida wannan haƙƙin. A wani hadisin na Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana indahu madlamatu li akhihi, duk wanda ya kasance a gurinsa akwai wani abun zalunci da ka zalunci dan uwanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyatahallalhu min, kaje ku warware. Duk wani zalunci da ka san dan uwanka, ka je ku warware. Fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham, domin a ranar alkiyama ba dinare babu dirhami, ba naira ba dala, ba saifa ba pound sterling ba euro, babu kuɗi a wannan ranar. Balle a ce wane ya cinye ma miliyan 10, account ɗinsa akwai miliyan 20, da haka za a biya ka miliyan 10 ka a lahira ba wannan, babu wannan a lahira. Sai ya ce min qabli an yu'khadha li akhihi min hasanati, tun kafin a zo za a biya ɗan uwanka da ladanka, da ladanka za a biya ɗan uwanka. Fa in lam yakul lahu hasanat ukhidha min sayyiati akhi, idan kuma aka zo za a biya ɗan wanda ka zalunta ɗin, sai zama baka da ladan da za a kwasa a bashi, to har yanzu ruwa bata sha ba. To sai a je wannan wanda ka zalunta gwargwadon zaluncin da ka masa, sai a ɗebo zunubansa sai a ɗora ma, kaga dama baka da lada kuma a ɗora ma zunubi. Da ƙarshe manzo Allah ya ce faturi hat alai, sai a ɗora akan shi. A hadisin Abu Huraira ya ce daga nan ba abin da za a sai a wurga shi wutar jahannama. To wannan shine rayuwa. Da haka ƴan uwa ya zama dole mu kuɓuta daga zalunci. Shi yasa kullun za ga idan muna jawabi ko muna karatu mukan yi shugabanni nasiha, ba dan wai mu nuna ko mu jarumai ba ne ko mu muna da tsaurin rai, ba wannan ba ne. Ya zama dole ne. Manzo Allah ya ce unsur akaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka da aka zalunta, ka taimaki dan uwanka wanda ya zalunci. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wannan zalunta sa aka yi, mun san yadda za mu taimake shi, shine mu kwato masa haƙƙinsa mu bashi. Amma wanda zai zalunci ya za mu taimake shi? Shine ka hana shi yin zalunci. Muna yin wannan ne saboda manzo Allah sallama ya ce ballighu anni walau aya, ku isar da sakona ko da aya ɗaya ne. Muna yin wannan dan Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Wannan yasa mun san cewa shugabanni suna da police, suna da sojoji da dukkan nau'insu, suna da DSS, suna da komai da suke aiki a tare da su, amma sai mu bulawa idan mu toka mu gaya musu gaskiya, ba wai dan ba ma tsoron komai ba, sai dan mun san cewa wannan shine aikin da Allah ya samu. Ya rage naka, kai kuma kai abin da za ka yi. Amma ba tsaurin kai ba ne wai ko nuna isa. Duk wanda yake kallon Najeriya wallahi ya san Najeriya ba ta tafiya a daidai. Duk wanda yake kallon jihohinmu ya san jihohinmu ba sa tafiya a daidai. To me yasa za a yi shiru bayan muna da section 39 da ya ba mu Freedom of speech. Abinda aka hana mu shine mu ci mutuncin wani ko mu bata mai suna. Amma dan mu kira mutum zai lalata mana ƙasa, zai lalata mana tattalin arzikin ƙasa, mu gaya mai gaskiya, wannan dole ne. Da haka Najeriya ba ta tafiya akan daidai. Rashin tafiyar ta akan daidai ya zama tilas shugabanni sani talaka suna cikin bala'i da musiba, babu abinci, babu karatu, ba wutan NEPA, ba komai, a daidai lokacin da su kuma ba abin da suka rasa, ko ba kasuwanci suka yi ba, ba noma suka yi ba, a dukiyarmu ne suke waiwaitar da ita su abin da suka ga dama da ita. Kuna kallon wata ƙasa da aka zo aka yi zanga-zanga, aka yi ƙone-ƙone. Muna kiran ku da Allah kar ku ja mana wannan a ƙasarmu. Muna kiran ku da Allah ku tausasa wa wannan talakawan su ci daga arzikin Najeriya kamar yadda kuke kwashewa kuke tara wa 'ya'yanku, kuke ɗebewa kuke mai da su naku. To lalle waɗannan talakawan in zalunci yayi yawa, to talaka fa in yana ja baya, yana ja baya, ja baya a gurin rago ba tsoro ba tsoro ba ne, dabarar yaƙi ce. Lokacin da za su yi kanku, Allah lokacin ba ku da matakin da za ku ɗauka a gare su. Amma ku daina zaluntar su, kun sace dukiyarsu, kun haifar musu da rashin tsaro. Ku duk inda za ku je sai kun hau jirgi. Nan da Abuja in za ka je jirgi 130, 140, 150. Talakan da bai ci na sawa bai ci na rana ba, tafiya Abuja ta kama shi, dole ya hau mota, a motar kuma a kama shi saboda tsabagen rashin mutunci. Wai a ce talaka miliyan 50. Talakan da ba zai iya biyan kuɗin jirgi 130 ba, wasu tsinannu suna cikin daji su kama shi, wa waɗannan mutane su ce wasu ya ba da naira miliyan 50. Da haka a kashe waɗanda aka ga dama, wanda aka ga dama ake kashewa, wanda aka ga dama ake kashewa. Hatta su security ba su tsira ba, ba su tsira ba. Yanzu nake sauraron wani Senator Gobir, wani soja da ya ɗauki mataki akan yan bandit, a kama shi aka tsare shi, da korarsa ma za a da ƙarshe yana colonel aka dawo da shi major. Su kan security ba su tsira ba. In suka ce da gaske za su yi faɗan, to sai an takura musu, kila ma a kore su daga wajen aiki. Wannan wani irin gwamnati me kake nema a duniya? Shekara nawa zaka yi a duniya kake wannan rashin mutunci? Shekara nawa zaka yi? Baka san cewa Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut ba? Kowa sai ya mutu. Kuma mutuwan nan ta je ta samu shugaban kasa a cikin bila ta kashe shi, ta je ta samu governor a gina a government house ta kashe shi, ta kashe dan majalisar tarayya, ta kashe senator, ta kashe dan majalisar jiha, ta kashe commissioner a lokacin da yake yi. Kai waye ya baka tabbacin cewa zaka gama da wannan kujerar kafin ka mutu? Waye gama kake yin abin da ga dama, kake rashin mutunci? Yanzu ka kalli wannan bandit din, bandit wai a ce wai bandit sun fi ƙarfin security Najeriya. Wallahi tallahi billahi ni ban yadda ba, ƙarya ne. Ko ƴan sa kai, ƴan vigilante, in za a ba su training da ya kamata, a ba su makamai da damar da ya kamata, wallahi sun fi ƙarfin waɗannan tsinannun la'anannun mutanen da suke kawo mutane suna kashe su. Wallahi sun fi ƙarfin su. Nan gwamnan Katsina ya ce kafin a yi kisan Mantau, Mantau mutane suna sallah aka kashe mutane 30 da wani abu, aka ɗebi 70 da wani abu aka tafi da su aka ringa kashe su a hanya, aka ƙone musu gidaje, aka ƙone musu abinci. Kafin ai wannan abin da minti.